Uwar 'yan bariki kashi na 45. Buɗe baki yayi zai magana, ta ce, "Wallahi kana cewa tak sai na sace maka tumbinka." Jan bakinsa ya tsuke. "Baiwar Allah, lafiya kika shigo mana ba sallama ina tare da mijina?" Karuwar tasa ta faɗa tana kare jikinta da blanket. Da sauri Hamza ya tare kanta ta ce, "Ke sai na ci ubanki kika ƙara magana. Don uwarki ni zaki ce wa kina tare da mijinki? Bai faɗa miki da fara yake ba?" Ɗauke kai ta ce, "Wannan kuma ke ta shafa ba ni ba. Duk abin da kika ji shi kike ji da shi, wallahi kin samu daidai da ke." Zabga mata mari Hamza ya ta ce, "Kina ƙara wata magana sai ne ƙasa ƙasa da ke. Wato ke ce mara kunya ko?" Shi da yake mara kunya ƙarya ne, ai gashi yayi shiru, ya kuma san ba shi da gaskiya. "Ke bar gani na yi miki shiru, wallahi yanzu sai na yi miki akuya." Tamara ta ce, "Ka daɗe ba kai min ba, wallahi Abbas ka ban mamaki." Dariya kawai ta yi, "Bai kamata ki yi mamaki ba, saboda ɗan adam mai canzawa ne a kowane lokaci. Don haka ga hanya nan, ki fi kowa sani ta inda kika shigo, ki fitar mana daga gida." Kafin ta ankara tuni ta kai wa wuyanta cafka. Kifa mata maye ta dinga yi tamkar an aiko ta. Duk ƙoƙarin da Abbas ya ceci budurwarsa, abin ya ci tura har sai da ta kai ta ƙasa. Da sauri ya durƙusa ya ce, "Shikenan, kin cuce ni, kin kashe ta." Ta baki ta yi ko a jikinta, kwance mayafinta ta rataye shi. Da sauri ya sha gaban ta ya ce, "Wallahi ba inda zaki, ni zaki wulaƙanta ki tafi ki bar min gawa, me yaya da ita?" Da sauri ta ce, "Za ka matsa ko sai na yi maka abin da na yi mata?" Wani lafiyayyen maye ya ɗauke ta da shi saboda tsabar shigar mayin jikinta har ganin taurari ta yi. Kifawa ta yi ba shi ƙafarta ta gurɗe. Wata razananniyar ƙara ta saki. Tsayawa yana kallon ta ya ce, "Ki ci gaba da faɗa min magana son ranki, wallahi idan baki wasa ba sai na miki abin da baki zato. Yanzu kuma zan kira 'yan sanda, dan ni na san hukunci na ƙalilan ne, ladan kai ki da nai sai ma a sassauta min. Kar ki yi zaton ban san abin da yake aikatawa ba. Dan na ci haramtaccen kuɗi shine kike kumfar baki? Wallahi idan za ki gaggawar tuba ki tuba. Kuɗin da kike same su ta hanya mara kyau ana biyan ki ana cin ki ta baya, ina jiya miki da Ubangiji zai kama ki." Shafa bakinta ta yi da ta ji gishiri gishiri, jini ta gani. Ɗagowa ta ta kalle sa ta ce, "Mu dai gaggawar tuba, kai mene za ka yi yanzu dai? Adana kalamanka, akwai ranar faɗan su." Dariya ya ɗauki rigar sai saka ya ce, "Za ki fitar min da gawar nan ko sai na yi abin da nake yi kika katse min jin daɗi na?" Da sauri ta kalle sa baki buɗe. Lalle yau za ta nuna wa Abbas jiya ba yau ba ce. Yaron da ta rene shi da hannunta shine ke faɗa mata haka. Lutawa duniyar tunani dai shekara 11 baya, unguwar Ɗorayi. Tsaki ta ja ya fi cikin kwando saboda tsabar iskanci irin na Aminu. Sai da ta ce mai ya bar mata ruwan zafi za ta yi fita, amma ya juya yi wankansa. Ɗaukan mayafin da ta yi ta rufa da ita. Kofar gida ta leƙa ta fara, cikin sa'a ta gani wani almajiri. Da sauri ta ce, "Almajiri, zo nan." Da sauri matashin ya zo ya ce, "Gani." Kallon sa Hamziya ta yi ta ce, "Dan Allah ruwa za ka ɗibo min kai biyu, duk kai ɗaya zan baka 50." Dubanta almajirin ya ce, "To amma sai na dawo daga makaranta, yanzu lokacin tafiya makaranta yayi." Da sauri ta kalli sai ta ce, "Yanzu sai na jira har lokacin da za a taso ku yayi? Ina makarantar taku take? Mu je na yi wa malamin naku bayani." "To mu je," ya faɗa yana yin gaba ba tare da ta yi mata ba bayanin inda makarantarsu take ba. Binsa ta dinga yi har suka isa. Ashe ma bayan layinsu ne. Sallama suka yi wa malam ɗin. Amsawa tare da dakatawa da rubutun da yake. Zama ta ce, "Malam, barka da safiya." "Barka dai. In ce ko lafiya na ganki da Abbas? Ba dai wani abin ya yi miki ba? Ya san ko kwabo ta ba za ta yi ciwo ba. Dan ubanka mai kai mata?" Domin shi Hamziya ta ce, "A'a malam, ba abin da ya min, amma na zo neman alfarma ne." "A to ina jinki," malam ya faɗa yana kallon ta. "Malam, dama ruwa zai ɗibo min, ya ce lokacin makaranta yayi sai ya dawo, shine na zo neman alfarma ko za ka bar shi guda biyu zai ɗibo min, idan ya gama sai ya zo." Tofar da yawo malam ya ce, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wato irin ku nake hana almajirai karatu, ɗiba ruwa da zaki mai ya fi karatun da zai zauna yayi ne? Sai na gane ki ba ai gidan talla ba ne, wallahi tur da irin halinki. Kai ka zo ka bar nan kafin na kwaye maka fatar baya da duka." Jikinsa na ɗauki rawa. Da sauri Hamziya ta kama hannunsa ta ce, "Dawo." Buɗe bayan kafan wayarta ta ciro 1000 ta ce, "Malam, gashi ai sadaka." Da sauri ya amsa yana cewa, "Kai kai, ka kula sosai, kar ka ɓarar mata da ruwa kuma kar ka ɓata mata ranta."
Allah ya taya ki riƙo, wallahi ba damuwa, kai je ka. Da sauri Hamziya ta tashi ta ce, "Okay malam, na tafi. Ni ba ma aiki zai da yi min ba, kawai dai ɗibo min ruwa zai dinga yi." Kar ki damu, ai Abbas jarumi ne, komai zai iya yi miki. Bata ce komai ba, ta gaba yana binta a baya har suka isa gida. Yau inna bata nan, don haka ita kaɗai ce. Suna shiga bokiti ta ɗauka ta bashi. Amsa ya fita, zama ta tana danna wayarta. Jin sallama Yasira sauri ta miƙe ta ce, "Sannu da zuwa." Kama ƙugu Yasira kamar ta ce, "Ya na ganki haka bayan kin san da wuri za mu fita?" Kama hannunta ta yi suka zauna akan tabarmar da inna ta shimfiɗa tun da safe da kuma ta naɗe ta ba ta fita. Ta ce, "Wallahi kin ga da ƙyar na samu wanda zai ɗibo min ruwa. Ni tunanin ma da nake kullum ya dinga ɗibo min ina biyan sa. Wallahi muna wahalar ruwa a unguwar nan." Ta baki Yasira ta ce, "Da kuɗinki ba za ki fita wajen gari ba? Ba ruwan kowa da kowa. Ki ɓallar tsiyarki nan ko duk an bi an saka miki ido. Kin ga wancan munafikin mai shagon can har leƙa na yake. Bari na shege. Zan yi maganin sa ne wallahi. Na fi son zama kusa da iyayena. Ina barin gaban iyayena, inuwar jama'a za ta yi ca a kaina." Dariya Yasira ta ce, "Kar ki manta daga inda na taho. Idan za ki rayuwarki ki daina duba mutane. Su dama haka suke. Allah ya kyauta, ni gaskiya ba zan iya ba." Hamziya ta faɗa tana miƙewa jin sallamar Abba. Sauke masa ruwan ta yi. Kallon ƙurura juyewa ta ta fita da sauri. Yasira ta ce, "Ƙawata, ina kika samu wannan hamsin gai ɗin?" Haɗari Hamziya ta ce, "Almajirin da nake baki labari ɗazu fa shine. Ina wani kyakkyawa a nan. Ke wallahi daɗi na da ke akwai iya magana." Yara zama ta ce, "Ke wallahi ƙawata ba yaɓa miki magana ne ba. Ki lura sosai. Wallahi yaron nan kyakkyawa ne. Kina ganin AK-47 ɗinsa duk ta cika mai hartsansa. Wannan da gani ba ƙaramin mutum ba ne. Zai kuma iya jiyar da mu daɗi. Kin san ƙananan yaran nan wallahi sun fi aiki. Nan da nake ba su kuɗi ƙalilan su kwashi romo. Shi ya saka yanzu ba ruwana da shiga tsaftar alhazai. Yin wa'annan sun ishe ni rayuwa. Wallahi sun iya soyayya ta ban mamaki. Kash, inna lillahi. Na yi mai da wannan dan Allah. Allah ya tsare ka ta yi da sarin ciyawa. In ban da abinki, me zan yi da wannan abin? Me ya isa yi min?" Cewar Hamziya. "Wallahi da gaske nake. Zai jiyar da ke daɗin da baki saki sami shi gun Alhaji. Wannan tsohuwar jaraba ce, duk sun tsufa." Banza ta yi mata ta ci gaba da danna wayarta. Har ya dawo, sauke mai ta ta ɗauko 100 ta bashi. Godiya ya yi mata da sauri. Yasira ta ce, "Zo." Zuwa ya tsuguna a gaban ta ya ce, "Gani." Murmushi ta yi cikin bazata ta kai hannun ta hantsa wandonsa ta ce, "Me ya saka baka kai an ɗinke maka ba?" Da sauri ya kalle ta, kasa magana yi saboda har lokacin hannunta na kar a barsa. Tana shafawa a hankali ta ce, takaici ne ya isha Hamziya ta ce, "Ai zaki bashi kuɗin sabon wandon. Tashi ka tafi, na san yanzu haka malam na jiran ka." Tashi zai yi amma Yasira ta hana shi damar tashi domin bata cika shi ba. Riƙe hannunta Hamziya ta ce, "Ke ko a ina sai kin nuna halinki? Haba Yasira." Haɗiran da ta yi ta zuge jakarta. Ciro 5,000 ta ce, "Ungo, ka je ka sayi kaya, gobe zan dawo sai ka nuna min kayan." Bashi baki yayi ya fara zuba godiya. Fita yayi ransa fari ƙal. Sai da ta tabbatar ya fita yayi nisa ta ce, "Gaskiya abin da kike ba kya kyautawa. So kike faɗa wa malaminsa na shiga uku. Daman ɗazun ya gama yaba min baƙar magana. Amfanin me wannan yaron zai miki?" Murmushi ta ce, "Amfanin da kowane namiji zai yi. Ke ni wallahi da ba dan kin kore shi ba da a yau sai na ɗanɗana zumar shi. Sanin kanki ne duk namijin da zuciyata ta kwaɗaita min shi to sai na ɗanɗana shi. Ke ga dama a gunki amma kina watsi da ita? Ki ta bin manyan mutane sai lokacin da tsufa ya cin maki za ki gane me nake nufi. Su yanzu ƙuruciyarki suke so ba komai ba. Wallahi kuɗi daƙiƙa daƙiƙa kika tara ba amfanin da zai miki. Gwara ki ware wata duniya taki wacce ko bayan komai ya juye miki baya za ki tsira da ita. Yanzu wannan ko aurensa kika ce za ki ba zai ƙi ba idan malamin mai son zuciya ne shikenan, mu kuma haka muke so. Faɗuwa ta zo daidai da zama. Kin ga dama iyayensa neman abin duniya suke turo shi ya haɗu da mu zai jiyar da mu daɗi, mu ma mu jiyar da shi." A fusace ta miƙe ta ɗauki ruwan da ta ɗora a kan murhu ta zuba a cikin bokiti. Ba ma ta tsaya ƙarasa jin zancen Yasira ba. Wanka sai ta fito shaf shaf ta shirya. Suka fita a motar Yasira tamkar an ce kalli can ta hango Abbas. Kwala mai kira ta ta tsayar da motar ta. Jikinsa na rawa ya ƙaraso ya ce, "Gani Hajiya." Buɗe mai mota ta ce, "Shiga shigo."
Ka siyo kayan? Habawa Abbas da son rayuwar masu hali. Shigowa yana washe baki ce, a'a. Ina jiran abokaina ne a tashe su sai mu tafi mu siyo. Kulle motar ta tai ta fara tafiya ta ce, oke, kai me ya hana ka zama a makaranta? Sassa kai ya ce, wallahi ban yi rubutu ba, kuma malam duka na zai yi. Da sauri ta jiyo ta ce, kana Hamsa zai dake ka? Gaskiya malam bai kyauta ba. Mu je na siya maka kayan sai na karaka ni gidana. Washe baki yayi, Hamziya kuwa tana jin su bata ce komai ba. Har suka isa gurin sai da kaya. Fita suka yi siyayya ta mai ta gani ta faɗa, sannan aka zuba mata kayan a but. Komawa yayi mazauninsa ya zauna zuciyarsa fari ƙal. Kallon ta Hamziya ta ce, na ga kina nufar hanyar gidanki. Mun fasa zuwa inda zamu ne? Ba tare da ta kalle ta ba ta ce, ki haƙuri, wallahi ina cikin wani hali. Idan na kashe ƙishirwata sai mu tafi, a buƙace nake. Ɗauki kai ta da kallonta ta mai da kanta kan titi. Tafiya suka yi mai tsayi har suka iso unguwar Ɗanbare. Gidaje tsalle-tsalle ne. Ɗakin ta suka fito, sai a lokacin gaban Abbas ne ke faɗuwa. Kai dai a ce in yankai kai ne bai sani ba. Da ƙyar ya iya cewa, Hajiya, ina ne nan? Murmushi ta ce, gidana ne. Ba na ce za mu gidana ba? Kar ka damu, ba abin da zan maka. So da ƙauna ce ta haɗa mu. Duk wannan magana da ta yi bai samu nutsuwa ba. Sai ma gabansa ne da take tsananin faɗuwa. Mukulli ta sa ta buɗe suka shiga gidan. Ba shi da girma, kana shiga sai falon, sai ɗan tsakar gidanta, kicin da toilet. Suna shiga cikin falon, shi ma a daidai shi ma madaidaicin falo ta. Sai rarraba ido ya zama akan ya zauna a ƙasa. Da sauri ta ce, a'a, don Allah kar mu yi haka da kai. Ka saki jikinka tamkar gidanku ne. Nan tashi ka zauna akan kujera. Tasowa ya ɗauka na ɗuwawansa akan kujera yana rarraba ido. Cire mayafinta ta yi ta shiga kicin. Sai gashi nan da jimawa ta dawo da kayan motsa baki. A cikin tire ajiye mai ta ce, bismillah. Washe baki ya ce, Hajiya, na gode. Tashi ce ta ce, ba komai. Hamziya ce ta shiga cikin bathroom ɗinta, ita ma bin da ta yi. Cire kayanta ta yi ta ɗaura towel ta fito. Saboda haɗama har ya kusan cinye rabin kazar da ta saka mai. Haka ma lafiyayyar jollof ɗin shinkafa ta ji hanta. Zama ta yi a kusa da shi ba ko ƙyanƙyamin kayan jikinsa. Ta fara shafa wuyansa ta ce, ka ci mana a hankali. Ɗagowa ya yi, kashe mai ido ɗaya ta tana ci gaba da shafa wuyansa. A hankali ya ce mata to. Mai da hannunta ta yi ƙasansa ta ce, dama baka ɗinke wandon naka ba? Ba fa na so ana ganin abarka. Murmushi ya ce, ai ban koma makaranta ba, shi ya saka ban mayar an ɗinke min ba. Da ƙyar ta iya cewa, oke, na gane. Ci gaba ta yi da tattaɓa mai abu. Shi ma yana karɓar saƙo. Ɗaukan tishu ya yi ya goge hannunsa. Cikin ɗarɗar ya zame tawul ɗin da ta ɗaure a ƙirjinta. Nan ya ci karo da lafiyayyen ƙirjinta a tsaye ƙyam, cikakku kamar an buga ƙwallo. Ganin kamar yana tsoron taɓawa ta ce, kai duk yadda kake so naka ne. Da ƙyar ya haɗiye wani yawo mai kauri ya kai hannunsa yana taɓa nipples ɗinta. Ta wani ja numfashi tare da sakin ƴar ƙara. Tamkar wani yaron goye haka ya fara kai bakinsa kan breast ɗinta. Sosai take zuba sumfatu. Jin abin ya yi yawa Hamziya ta leƙo. Kama baki ta yi ganinsa a haka. Har ƙoƙarin lalubar hanya yake. Dariya abin ya so bata. Juyawa ta tana cewa, wallahi kin zubar da girmanki. Ki rasa da wa zaki sai da ƙaramin yaro. Kwanciya ta yi ta ci gaba da danna wayarta. Har suka gama jin komai. Har suka gama jin komai ya lafa ta fito. Zama ta yi sai sunkuyar da kai yake. Kallon sa ya siya ta ce, ai ka gane hanyar gidan nan ko? Da sauri ya ce, eh, na gane. Dariyar jin daɗi ta ce, yawa ɗan gari, to kullum za ka dinga zuwa. To insha Allahu zan dinga zuwa. Kallon sa ta yi cikin sauƙin so ta ce, kar fa ka ƙi zuwa, wannan abin da ya faru ya zama sirri da kai. Insha Allah ba zan faɗa wa kowa ba Hajiya. Murmushi dai ta ce, ga toilet nan. Shiga ka yi wanka, zan ɗauko maka kayanka sai ka canza ka tafi. Da sauri ya tashi ya shiga toilet. Da ta ce ta ɗauko mai kayansa ta ajiye mai. Dariya ta ce, yarinya, kar ki cuci kanki, ki shiga ki ɗan rage miki ƙishirwarki. Hararta ta ce, an ce miki kowa ma irin ki ne? Murmushi ta tana ɗaukar lemonta ta ce, za ma ki dawo kan hanya ne. Da sauri ta ce, don Allah ya kuma iya shiga ki? Ki wallahi kauri ne da ita. Tas ma kuwa, leƙa ki gani. Tashi ce ta buɗe toilet ɗin, da sauri jiyo ganin abar tasa sai saka ta cikin wani hali. Da sauri ta cafke. To nan fa salon wanka ya sauya. Wannan ba ƙaramin gajiya suka tara mai ba. Abinka da sabon shiga. Haka suka haɗu su biyu a gado ɗaya. Suka saka shi a tsakiya. Fasa zuwa inda za su yi suka yi.
Bayan sun gama, Hamziya ta tafi inda za ta, shi ma haka. To tun daga ranar Abbas ya gane guri. Idan ya dawo daga gidan Hajiya Rasiya ya ba wa malam wani abu. Malam kuwa baya tambayar sa inda ya samu. Ya saka hannu ya karɓa. Da abu ya ci tura sai ganin sa ma ya gagari malam ya tare a gidan Hajiya Rasiya gaba ɗaya. A jiya zuciya ta sauke lokacin da ta ida wannan tunanin. Tashi tai ta ce, Abbas, yau ne kake ɗagawa murya? Ba laifi idan ɗalibi ya fi malami iya karatu. Kar ki manta, ni rainon ku ne. Zama tai akan gado ta ce, na baka nan da gobe, ka dawo min da kuɗi na. Kasuwancin ma na fasa, ba zai yi ba da kuɗi na ka dinga ajiye karuwai. Murmushi ya ce, idan na ce zan baki kuɗinki, na yi ƙarya. Domin yanzu babu su. Abin da ya kamata ba wannan ba ne, ba wannan cece kucen ba. Mu san yadda za mu yi da gawar nan. Kaga zancen kuɗi na nake ba gawa ba. Bata mutu ba, su ma ta yi. Da sauri ya buɗe firij jin abin da ta ce. Ɗauko ruwa yayi mai sanyi ya buɗe ya zuba mata a jikinta. Nan da nan ta farka tana jin numfashi. Kallo ta bisa da shi tana ja da baya. Ganin ta ga kayanta ba, ta fito falo ta soma saka kayanta. Tashi Hamziya ta ce, wallahi duk inda kuɗi na yake ka nemo ka bani, ka ji na faɗa maka.